A ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyya na rasuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah mai headquarter a Kaduna ta miƙa saƙon ta'aziyyarta kamar yadda ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Ƙungiyar ta wallafa ta ce a madadin ƙungiyar da kuma shugabanta Sheikh Abdullahi Balalau, tana miƙa saƙon ta'aziyya da kuma jaje wa iyalan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, al'ummar jihar Bauchi da ma Najeriya gaba ɗaya bisa babban wannan rashi. Sannan a ƙarshe ƙungiyar ta yi addu'an Allah Ubangiji ya gafarta masa. Bayan ƙungiyar ta miƙa saƙonta a ƙungiyance, a ɗaiɗaiku kuma shugaban ƙungiyar Balalau shi ma da kansa ya wallafa a shafinsa na Facebook inda ya miƙa ta'aziyar tasa kuma ya yi addu'a Allah Ubangiji ya gafarta wa mamacin. Sannan kuma sakataren ƙungiyar Sheikh Kabiru Gombe shi ma dai ya wallafa a shafinsa na Facebook inda ya miƙa ta'aziyarsa da fatar addu'a Allah Ubangiji ya gafarce shi. Tun farko dama shugaban malamai na ƙungiyar Dr. Jalo Jalingo shi ma ya wallafa a shafinsa na Facebook inda ya addu'a Allah Ubangiji ya gafarta wa mamacin. A ɓangaren 'yan siyasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023, Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya wallafa saƙon ta'aziyarsa a shafukansa na sada zumunta inda ya jajanta wa al'ummar musulmi, musamman mabiya ɗarikan Tijjaniya da kuma iyalan malam. Shi ma ya addu'an Allah Ubangiji ya gafarta masa. Bayan wannan wallafe-wallafai na ƙungiyar Izala, sannan Abdullahi Balalau ɗin da bakinsa kuma ya jajanta wa al'ummar musulmi kamar yadda ke cewa.
Duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan Izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba. Muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya karɓi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci, kuma kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan mutuwa ya faru, to ana so ya zamanto darasi a kaskantar da kai kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a matsayinmu na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na addinin musulunci na wadda muna da wata majalisa da yake haɗa mu da su duk lokacin da wani abu ya taso, duk da irin bambance-bambance da ke tsakaninmu, amma mun cancanci mu yi ta'aziyya ga iyalansa da sauran al'umma kamar yadda mu ma in wani abu ya faru a cikin mu sukan mana ta'aziyya. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ƙasa guda, ya haɗa mu cikin majalisoci daban-daban wanda muke da kyakkyawar alaƙa. Don haka muna addu'a Allah ya yafe mishi kurakuransa, iyalansa Allah ya ba su haƙuri, sauran al'ummar Najeriya gaba ɗaya muna isar da wannan ta'aziyya.
Me kuke tunawa da shi a marigayin?
Babban abin da muke iya tunawa, mun san aƙidarsa, ya san namu. In mun haɗu a wurin tarurruka ko aikin haji ko wani abu mai kama da haka, ga wurin zama na ko wurin kwanciya na ga nashi. Mukan zauna mu yi maganganu da yawa na abin da ya shafi ainihin wato irin aƙida da muke kai, mu ta tattaunawa. Amma tattaunawa cikin hikima ba tare da gaya wa kowa baƙar magana ko cin zarafi ba. To irin wannan in mun zauna mukan yi ɗauki lokaci mai yawa mu yi, mu ɗau, mu yi sama mu sauko, amma ba tare da waɗansu sun abun nan ba. Ina tunawa wani lokaci ya wasu maganganu a kaina a cikin harkar media a fili, amma na mayar mishi da kalmomi masu kyau. Daga baya ya sa a kira ni, ya ce wallahi an sanya shi an gaya mishi maganar da ba haka ba ne. Kuma wannan tun daga wancan lokaci aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin tafiyar mu. Duk lokacin da muke ba mu canja daga kan inda muke ba, bai canja daga inda yake ba. Amma Allah madaukakin sarki ya haɗa mu, ana hulɗa, ana yin abubuwa da ba za a manta ba. Shi yasa har aka kawo inda aka kawo zuwa wannan lokaci. Don haka abin da ba mu iya mantawa shine duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan Izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba.
A ƙarshe, kamar wane darasi za ku so kowane ɓangare ya koya daga rayuwarsa?
Abin da nake so jama'a su gane, na yi wani kalma ko daga bayan nan lokacin da muka haɗu muka yi taro na ƙarshe a Kaduna, cewa akwai abin da mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala ba za mu iya yi mu kaɗai ba a Najeriya, wani ƙalubale da ke fuskantar al'ummar musulmi.
Akwai abin da su kansu sufaye ko 'yan ɗariƙa ba za su iya yi su kaɗai ba a matsayinsu na abin da ke iya fuskantar al'ummar musulmi, sai mun haɗu gaba ɗaya. Haɗuwa gaba ɗaya ba yana nufin in ajiye aƙida da ka ajiye aƙidar ka ba, amma mu samu wani rumfa da zai iya haɗa mu, mu ga menene ke damun mu, mu haɗu mu warware shi. Saboda haka babban abin da muka koya shine, ko da al'ummar musulmi za su lura, akwai abin da ya faru da ƙasar Nijar da ECOWAS a baya, lokacin da muka jagoranta tare da al'umma, shugabanni, maluma, muka je aka yi wannan sulhu. Ai kaga an samu haɗin kan kowace ƙungiya. Inda ƙungiya ɗaya ce ta tafi, kaga ai da ba a samu wannan biyan buƙata ba. In mun yi haƙuri muka haɗa kai, to sai mu samu daman ɗaukar mataki akan duk abin da ya fuskance mu. Sauran abin da ke tsakanin mu kuma, Ƙur'ani ma ya ce mu warware shi da hikimomi ta hanyar komawa Alƙur'ani da sunna, sai a samu mafita insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه حق العظيم. Sunana Imam Dr. Fati Shakkar Usman Bauchi. Hakika wannan rashi da aka yi rashi ne na duk duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake musulmi, to wannan rashi ya shafe shi kai tsaye, tunda irin gudunmawar da Maulana Sheikh Usman Bauchi ba wa musulunci a ƙasar nan, to da wahala dai a samu wanda ya irinsa, yadda ya gwagwarmaya wajen musuluntar da bayan Allah, wajen ɗora su a hanyar Allah. Allah ɗaya ya san iya bayan Allah da suka musulunta a dalilin wa'azinsa da karatuttukansa. Allah ɗaya ya san bayan Allah da suka kama hanyar ɗariƙan sufaye, musamman ɗariƙan Shehu Tijjani, ta saboda dalilinsa, saboda jajircewansa. Muna roƙo Allah ya ba mu haƙuri, shi kuma abin da za mu ce, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masoyinsa, Allah ya sada shi da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya sada shi da Shehu Ibrahim malaminsa mai gidansa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya ba mu daga cikin albarkarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ba mu haƙurin wannan juriya da aka yi. Da haka muna yi wa al'ummar musulmin duniya baki ɗaya ta'aziyya na wannan babban malami namu, babban waliyin Allah, babban jagora. Ya cika jagora ko ta wani ɓangare. Maulana Shehu Usman Bauchi jagora ne, ba ta inda ya tawaya wajen jagoranci, kuma yana jagorancinsa bisa adalci, bisa gaskiya, bisa riƙon amana. Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah, Allah mu ma ya ɗiba mana daga cikin albarkarsa, Allah ya sa mu ma mu gaji wani abu nasa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna masa yadda yake so ya gani cikin 'ya'yansa, yadda yake so ya gani cikin almajiransa, yadda yake so ya gani cikin muridansa, yadda yake so ya gani cikin al'ummar musulmi, al'ummar musulmi da tijjanawa da 'yan faila gabaki ɗaya. Allah ya sa ya ga wannan. Ko da yake dama shi ya ce bukatarsa ta gama biya a duniya, ta gama biya a duniya. Duk abin da yake buƙata ya Allah ya masa, ya masa, kuma har ya ƙara masa da falalansa. To ma muna roƙo Allah ya mana haka albarkacinsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarka Shehu Tijjani, albarka Shehu Ibrahim Nyass. Muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya wannan babbar rashi. Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu haƙuri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ba mu guzurin tadda su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su dai tasu ta yi kyau, saura mu ne, Allah ya sa namu ta yi kyau, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, assalamu alaikum.